'Yan uwa 'yan jarida, abokanan aikina, barkanmu da warhaka. A sunana Comrade Bashir Abdullahi Dogo, ni ne chairman na jihar Kebbi na ƙungiyar Nigerian Union of Mines Workers. Tare da ni akwai mukarraban da muke aiki tare da su. A dalilin wannan haɗuwa tamu na har mu nemi 'yan jarida domin mu fitar da wannan bayani na musamman, ba don komai bane domin mu nuna goyon bayan mu, mu ƙara jaddada goyon bayan mu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan ayyuka na alheri da yake yi akan abubuwa na cigaba na infrastructure da harkokin taimakon manoma da harkokin noma da kuma harkokin ma'adinai, wato mining, wanda ya shahe mu da harkoki daban-daban gehen ilimi da cigaban jihar mu gabaki ɗaya. A nan muke so mu yi amfani da wannan dama mu taya ilahirin jama'ar jihar Kebbi da murnar cika shekara jihar mu da ta cika shekara 33 da samun wato 'yancin kai. Alhamdulillahi, Allah ya albarkaci jihar mu da albarkatun abubuwa daban-daban, tun daga fannin noma, a gehen ma'adinai da abubuwa daban-daban da kuma tsaro. To alhamdulillahi, sanin kowa ne cewa Kebbi ta samu cigaba tun daga lokacin da muka fito, amma cigaban da muka samu a ƙarƙashin wannan haziƙin gwamnan namu mai jinƙan al'umma, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya fi ƙaruwa. To muna mai mishi addu'a da roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya ƙara mishi jagora, ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa ci gaba da ayyukan alherin da yake yi. Su kuma mu kuma mabiya da sauran al'ummar jihar Kebbi muna neman ƙarin addu'o'inku da fatan alheri ga mai girma gwamna tare da ƙara bashi goyon baya. A mu a ɓangaren mu, a matsayinmu na ƙungiya ta ƙwadugo ta fafutuka na kare haƙƙin ma'adinai da kuma ma'aikatan da ke haƙo ma'adinai, muna ƙara jaddada ma mai girma gwamna goyon bayanmu da kuma irin bisa ƙoƙarin da ya yi na sanitizing wannan sector, ta tabbatar da cewa an yi cautioning duk wani harka da bai dace ba, wanda ba bisa ka'ida ba na illegal mining. An yi tabbatar da abubuwa ana yin su yadda ya dace, al'ummar ƙasa sun samu arziki yadda ya kamata, jihar Kebbi ta ƙara samun kuɗaɗen shiga. Su muna mai ƙara jaddada mishi goyon bayan mu tare da haɗin kai, kuma insha Allahu ina mai tabbatar muku da cewa a koyaushe ƙofofin mu buɗe suke na ƙara na inda za mu ƙara haɗa kai da gwiwa da gwamnati da waɗanda ma ba gwamnati ba, ƙungiyoyi daban-daban masu zaman kansu, domin kawo ci gaban al'ummarmu ta ƙasa. A nan zan takaita wannan jawabi nawa tare da yi ma jihar mu da kuma ƙasar mu addu'a. Allah ya ƙara ba mu zama lafiya, Allah ya ƙara ba mu kuma shugabanni na gari kamar irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ubangiji Allah ya kuma saka da alheri. Thank you very much. To alhamdulillah, shi a koda yaushe al'amari idan ana yin shi akwai inda za a ga komai yadda ake yin shi daidai, akwai inda za a ɗan ga gyare-gyare da sauransu. To alhamdulillahi, mai girma gwamna ya riga ya ɗauko wannan hanya a inda kowa ya sanin kowa ne an dakatar da duk wasu abubuwan da ake yi wanda bai dace ba, wanda dokar ƙasa ba ta yarda da su ba. A yi wannan magana da nake da kai, an gyara waɗanda ke da ra'ayi na shigowa wannan harkar, akwai ƙohohi da aka buɗa na su bi na dokar ƙasa, na su bi su samu license da kuma bin hanyoyin da ya kamata. Abin da ɗaya za mu ce ƙorafi da kila za a iya cewa ƙorafi ne shine kira ga su waɗannan kamfanuka da Allah Subhanahu ta'ala ya ba damar shigowa cikin wannan jiha tamu mai albarka, su ɗebi wannan ma'adinan su sarrafa su samu kuma riba da arziki. To muna masu ƙara kira gare su da ƙoƙarin da suke yi ga host communities, waɗannan al'ummar da ke ciki, don Allah su ƙara, saboda akwai buƙatar cewa su shaida, in fact, because kamar da Bature ce akwai abubuwan da ake cewa social corporate responsibilities, wanda ya kamata su diba cewa wayannan al'umman ba su da ƙarfin technology da ƙarfin jari da za su iya su haɗo wayannan abubuwan da kansu. So don haka ya kamata tun da ƙasar su ne ko kuma gonakin su ne, jama'a su yi ƙoƙari su taimaka musu ta hanyar a ilmantar da 'ya'yansu wayanda aka fahimci suna da basira, a ma'ana su taimaka musu da scholarship, asibitoci da suke da rauni su taimaka musu, wasu ababuwa na ci gaban gari na matsalar ruwa ko hanya da wasu abubuwa daban-daban, tare da kuma taimaka ma nakasassu da marasa ƙarfi a wannan al'ummar. Muna ganin cewa idan suka ɗauko wannan hanya ko kuma suka bi irin wayannan abun nan, sun taimaka ma ita kanta gwamnati, domin me? Ana barin gwamnati da kowane irin responsibility a kanta, wanda yake cewa al'umma tun daga 'yan kasuwanmu, mutane masu zaman kansu da sauransu, masu hannu da shuni, suna da damammaki da kuma irin hanyoyin da su ma za su iya taimaka. To a nan shine muke so mu kira da su wanda Allah ba dama shiga cikin wannan abun ya cika sharuɗan da ya sa shi ma ya je ya samu dama wannan, don Allah ya taimaka ya dinga Waiwaye wannan al'umma ya kyautata musu yadda ya kamata, kuma a yi ƙoƙari daga cikin ma'aikatan da za su yi wayannan ayyukan a jayo mutane 'yan cikin gari a koya musu, su ma za su amfana, kuma an rage rashin aikin yi da sauransu. Gentlemen of the press, fellow comrades, my names are Comrade Bashar Abdullahi Dogo. I am the state chairman of the Nigerian Union of Mines Workers Kebbi State Chapter. Together with me here today are my colleagues in the State Working Committee. We are purposely here today at this government press center to deliver this press conference in honor of our dear governor, joining him to celebrate the 33rd anniversary of our dear land of equity. We, the Nigerian Union of Mines Workers, Kebbi State Chapter, extend our warmest felicitations to the government and good people of Kebbi State as we commemorate the 33rd anniversary of the state's creation. This milestone offers a moment of reflection on our collective journey and the remarkable progress we have achieved together. The Union takes this opportunity to commend His Excellency, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, the Executive Governor of Kebbi State, for his exceptional leadership and unwavering commitment to the development of our dear state. In just one year, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu leadership and unwavering commitment to the development of our dear state, in just one year, he has, under his dynamic leadership, Kebbi State has witnessed transformative strides that have significantly changed the face of our communities and economy. The administration's focus on infrastructural development, agricultural revitalization, and social welfare initiative have set the state on a robust path to prosperity. As stakeholders in the mining sector, we recognize the pivotal role that Governor Idris' administration plays in fostering an enabling environment for sustainable economic growth. The union stands ready to collaborate closely with the state government to harness the abundant mineral resources in Kebbi State, thereby enhancing job creation, boosting local content, and contributing to the overall economic fortunes of our dear state. We are confident that through continued partnership and dialogue, the mining sector can significantly contribute to the realization of Kebbi State developmental goals. The Nigerian Union of Mines Workers Kebbi State Chapter reaffirms its commitment to working hand in hand with the government to ensure that the benefits of our state mineral wealth reach all corners of Kebbi State. On this joyous occasion of Kebbi State 33rd anniversary, we call on all good citizens of Kebbi State to continue to support the efforts of His Excellency, Dr. Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, our dear governor, as we collectively strive towards a more prosperous and vibrant Kebbi State. Thank you for listening.